Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mallakar Hajara El Sadiq.
Najmat Abi.
Ware manyan idanunta Najima ta yi tare da sauke su akan mutumin da ta kira da marar tarbiyyar Najeriya. Abi ta kalla tare da fito da dadaran idanunta, ta daddara kafa da dukkan shagwaba ta sanya cikin zazzakan muryarta mai haɗi da maganar shagwababbu ta ce, "Ni dai wallahi Abi ba zan yarda ba. Ta yaya za a yi a ce wannan mutumin zai dinga tafiya da mu school? Ni wallahi ban yarda ba, sai dai na fasa makarantar gaba ɗaya." Ta ida faɗa tana sanya musu kukan taɓara. "Sorry my dear, calm down mana, ba abun rigima bane. Daughter, kin fi kowa sanin bana son ganin hawayenki, my beautiful angel ɗina, ki yi haƙuri, shi ɗin yayan ku ne, za ku ji daɗin tafiya tare." Abi ya faɗa yana bubbuga bayanta alamun rarrashi. Abi, ni dai Allah bana so, kowa a bashi motar shi kawai. Shafa kanta Abi yayi cikin sigar lallashi ya ce, "To shikenan, goge hawayen. Na yarda za a ba wa kowa motar shi, amma ku fara nuna mai hanya tukunna, kin ji Najmat?" Abi ɗinta, na san ba kya yi wa Abi musu akan komai. Cikin sauri ta goge hawayenta tare da sakin murmushi. Lokaci guda jin daɗin abin ya kira ta da sunan da tafi ƙauna a kira ta, ta ce, "To my Abi, na yarda," ta faɗa tana riƙe hannun shi. "Yawa my daughter, ko ke fa kin ga kin goge kwalliyar taki, ko na ɗauko miki hoda ki shafa?" Ba Najima ba ta Amira dariya ta sanya tana dariya ta ce, "A'a my Abi, ba sai na shafa ba." Najib ko sankarewa ya a wajen yayi yana kallon ikon Allah. A zaton shi tsawatar mata zai yi, amma sai ya ga yana lallashin ta kamar wata baby, yana dai tsaye yana kallon tsantsar soyayya da ke tsakanin uba da 'yan. Wannan kaɗai ya tabbatar mai da akwai soyayya da shakuwa mai tsanani tsakanin su. Taɓe baki yayi a ran shi ya ce, "A lalle wannan dole ki rashin kunya, babanki ya sangarta ki da yawa." Ga kuma mamakin shi na yanda ya ji Hausa raɗam a bakinta, dan duk ɗaukan shi bata jin Hausa. Da rarrashi dai Abi ya samu Najima ta shiga mota, Amira ta shiga front seat, Najima tana driver seat. Cike da jin haushi Najib ya shiga back seat, sannan ta jasu suka tafi. Tunda suka shiga ba mai cewa uffan, a haka har suka isa school ɗin. Kasancewar makarantar na da girma sosai, hakan ya sa ta tsaida motar tare da juyowa baya. Shi ma ɗagowa yayi, dan tunda suka taho bai ma ɗago ba sai da ya ji alamun tsaida mota. Idanunsu ne suka sarɗe cikin na juna. Sai yanzu Najima ta ƙare mai kallo, ganin shi ta yi fari kyakkyawan gaske, ga baƙin sajen shi da ya ƙara fito da hasken fuskan shi. Six eyes ɗin shi da ke da shi yake ƙara rikita mai kallon shi. Ƙayataccen kwantaccen sumar shi da ta sha gyara ta kwanta luf kamar ana sanya mata mai, nan ko tsabar tsafta ce da gayu. Sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun kaya, shirt ɗin rigar pink sai baƙin wando. Duk cikin saƙon bai fi 2 ba ta ƙare mishi kallo, sai ta ga lokaci guda ya yi mata kwarjini. Ta yi niyyar mai rashin kunya, amma kawai sai ta ji ta kasa saboda farar eyes ɗin da suka yi. Cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Ina ne department ɗin naku?" Najib ya yi kamar ba da shi take ba, hakan ko ba ƙaramin ciwo ya yi mata ba. Tsaki ta ja ba tare da ta sani ba, ta juya Amira ta ce, "Yayi Najib da kai take, ina ne department ɗinku?" Ba tare da ya ɗago ya kalli ɗaya daga cikinsu ba ya ce, "Ya isa nan, zan ƙarasa," ya faɗa yana buɗe motar tare da fita. Najima tana jin fitar shi, tsaki ta kuma ja ƙasa ƙasa ta ce, "Aikin banza, ka ƙi cewa da kanka za ka zo tun a gida ba sai da muka kawo ka ba." Najib ya ji ta sai dan shi ko ya kai magana sai ya ji ka. Wucewar shi yayi ba tare da ya kula ta ba, dan ya lura kwata-kwata yarinyar ta raina shi. Mamaki yake a rayuwar shi babu macen da za ta iya hararen shi bare har a kai ga faɗin magana. Hasali ma tsoron shi ake da shakkar shi duk inda ya je, amma ya lura kwata-kwata yarinyar ba ta tsoron shi ko shakkar shi. Tsaki ya ja tare da aniyar koya mata hankali, dan ba zai iya ɗaukar raini daga wajen kowane irin mutum ba, musamman ma mace da bata ishe shi kallo ba. Jin abin da Najima ta ce, dariya Amira ta ja ta ce, "Kai Rasti, wallahi ba kya jin magana, kin raina yaya Najib." Taɓe baki Najima ta yi tare da kwaikwayar Amira, wai wani yaya Najib sai yaya manya. Sannan ta ja tsaki. Dariya Amira ta yi kamar ta tuno da wani abu mai muhimmanci ta ce, "La Rasti, kin san me?" "A Rasti, sai kin faɗa," Najima ta faɗa tana zumuɗin jin saboda labari. "Wallahi sunan ku yayi matching, Najib and Najmat. Wow Dasti, kuma wallahi a fuska ma kun yi matching, har wani kama kuke gashi, ba ƙaramin dacewa kuka yi da soyayya ba, tun daga sunayen ku har fuskokin ku." Duk inda ƙololuwar ɓacin rai ya kai Najima ranta ya ɓaci, bata san lokacin da ta tika wa Amira ƙulli a baya ba. Cike da masifa ta ce, "Ba a taɓa ce min mutunci irin na yau ba. Yadda kika ce min Dasti, wallahi kin yi mugun gamawa da ni. Ki rasa wanda zaki haɗa ni da shi sai wannan sunduƙin, kin ma yi mugun raina min wayo." Ta ida faɗa tana shirin kai mata wani dukan. Amira ta yi maza ta buɗe ƙofa tana.
Dariya ta yi waje tare da cewa, "Sorry babyn sunduki, bye bye, sai an jima," ta faɗa tana ci gaba da dariya tare da barin wajen. Najima cike da haushi ta fito tana cewa, "Ai za mu haɗe, kin san bashi kika ci wallahi." A ranar Najib ya yi da cike ciken shi ya fara attending lectures. Around 3 p.m. ya gama lectures ɗin shi, kai tsaye cafeteria ya nufa dan ya ɗan sanya wa cikin shi wani abu. Tun daga shigar shi wajen 'yan matan da ke wajen suke kallon shi suna yaba kyawun halittar irin tashi. Tsaki ya ja a shi dan ya tsani irin kallon da mutane ke mishi. Zaunawa yi, nan ma ma'aikatan wajen suka zo suka tambaye shi akan me yake so. Snacks da juice kawai ya buƙata. Ba ɓace lokaci aka kawo mai abin da ya buƙata. Najmat sai 3 p.m. suka gama lectures. Kasance sun ɗan tsaya practical, a matuƙar gajiye take ga yunwar da ta ciyo, kai tsaye cafeteria ta nufa ba tare da ta lura da mutumin da ke zaune ba. Ta ja kujera ta zauna tare da buƙatar a kawo mata abin da take so. Ba ɓace lokaci aka kawo mata, ta fara ci. Tun zamanta Najib ya ganta bai tanka mata ba saboda baya son abin da zai haɗa shi da mara kunyar yarinyar can. Wayar shi ce ta yi ringing, dubawa ya ga Habib ne mai kiran nashi. Tashi yayi dan ya matsa tare da kwaf ɗin juice ɗin a hannun shi. Ringing ɗin wayar ya jawo hankalin Najma wajen shi. Kallon shi ta yi, tsaki ta ja a ranta ta ce, "Ko me ma yasa na zauna kusa da yaron nan?" Ya zo zai wuce ta gefen ta, cike da mugunta Najma ta sa kafar ta dan ta taɗe shi ya faɗi, mutane su yi mai dariya ko ya rage faɗin ran nan. Aiko ta sa mai kafa kenan, maimakon ya faɗi sai aka yi rashin sa'a lemon hannun shi ya kauce, dukan shi ya kwarare a jikin Najma, tun daga fuskar ta har kayanta gaba ɗaya ya kwarare. Tashin hankali ba a gwada maka rana. Najma ba ƙaramin ruɗewa da rikicewa ta yi ba. Ɗago rinannun idanunta da suka yi ja tsabar ɓacin rai ta sauke su akan shi tare da nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni zaka zuba ma lemu a jiki? Kai mahaukacin ina ne? Ko kai makaho ne baka da hankali ne? Stupid kawai. Kuma yau sai na ga wanda ya tsaya maka a garin nan." Najib da ran shi yayi ƙololuwar ɓaci, har wannan ƙaramar mara kunyar yarinyar nan za ta zaga? Aiko bai san sanda ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari ba, ya ji an riƙe mai hannu. Cike da ɓacin rai ya kalli wanda ya riƙe mai hannu ya ce min, "Sake mai hannu malam." Mutumin ne ya ce, "Haba aboki, ka yi haƙuri, kar zuciya ta ruɗe ka har ka biye wa mace kuna sa'insa, ka danne fushinka, ka yi haƙuri." Kai Najima ce ta ce, "Ai da baka riƙe shi ba, da ka bari ya mare ni ɗin. Ai wallahi da ko da wasa ka yi gigin mari na, da sai ka yi nadamar zuwan ka duniya." Sannan ta ja tsaki fu ta yi waje kamar za ta tashi sama tsabar ɓacin rai, don iya rayuwarta ba a taɓa ɓata mata rai irin na yau ba. Najib ko haƙurin mutumin nan ya bashi, amma a ran shi shi kaɗai ya san ƙunar da yake ji. Ganin hankalin mutane ya fara dawowa wajen su, shi ma fita ya cike da ɓacin rai, bai ma saurare su ba, kai tsaye abokin shi Murza ya kira akan ya zo ya ɗauke shi. Najmat ko kai tsaye inda ta yi fakin ta nufa ba tare da ta jira Amira ba ma, ta fisgi mota ta tafi cike da ɓacin rai. Tun daga abin nan ya faru Najib bai sake shiga motar Najima ba, haka Najima bata sake shiga sabgar shi ba, shi ma ta ɓangaren shi haka, dan ko ganin ta baya sanyi. Haka rayuwa ta ci gaba suna gudanar da karatunsu kowannen su cikin kwanciyar hankali. 5 months later, zaune suke suna dinner, Abi, Najimat, Antin Nafisa sai Faruk. Abi ne ya ce, "Daughter, kina sane dai da tafiyar mu Umara jibi ne kuwa? Na so mu tafi tare amma kin ga jarrabawa kuke yi. Idan kuka gama ke ma sai ku je." Murmushi Najima ta yi ta ce, "Ina sane Abi, Allah dai ya kai ku lafiya ya maido min da ku lafiya." Murmushi ya ce, "Amin my angel, ke dai ci gaba da mai da hankalinki akan karatu da jarrabawar da za ku yi, sannan kin san gidan Abban Amira za ki zauna, ki kula da kanki. Gabanta ne ya faɗi jin Abi ya ce gidansu Amira za ta zauna. Tunowa da ta yi da mara tarbiyyar Najeriya ɗin nan, dan ita ko sunan shi bata riƙe ba, dan har ma ta manta da shi saboda ba haɗuwa suke yi ba, kowannen su ya toshe hanyar da za su haɗu, dan sabida shi ko gidansu Amira ta daina zuwa. Hakan yasa Amira ta yi fushi ta kwashe kayanta ta koma gidansu gaba ɗaya. A zuciyarta bata ji daɗin zaman za ta yi gidansu ba, amma ba yanda za ta yi, dole dai gidansu Amira za ta zauna saboda ta san ba su da kowa a garin nan. Gashi tana son tambayar Abi game da asalin shi da iyayen shi, amma tana tsoron kar ya yi fushi. Tafin da Anti Nafisa ta yi mata ce ta maido da ita daga duniyar tunani da ta lula. Anti Nafisa ce ta ce, "Yau dai diya, tunanin me kike yi?" Murmushi Najima ta kirkiro ta ce, "Ba komai anti, kawai tunanin meeting ɗinku ne nake." Daughter kenan, yanzu 2 weeks ɗin da zamu yi shine zaki shiga damuwa? To ko dai mu fasa tafiyar ne, lokacin da kika gama jarrabawar sai mu tafi tare. Dariya Najima ta yi ta ce, "A'a anti, ku yi tafiyar ku, ba ni da damuwa fa. Fata ne da Allah ya kai ku lafiya ya dawo min da ku lafiya." "Amin dear," Abi da Anti Nafisa suka faɗa. Ranar Alhamis haka su Abi da Anti Nafisa tare da Faruk da har an yaye su suka ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da ibadar Umara, wanda har airport su Najima suka raka su, sai da suka ga tafiyar su tukunna suka dawo gida cike da kewar family ɗin nata. Da misalin ƙarfe 8 na dare kwance take tana chat a wayarta, tana hira da sabbin friends ɗinta na school. Sanye take cikin riga da wando na bacci. Yunwa ce ta fara ji ya sanya ta tashi tare da ajiye wayar da niyyar ta sama wa kanta abin da za ta ci. Dukansu 'yan gidan suna falo, hatta Najib ɗin. Dan yanzu ya saba da su Ummi da Abba, duk dare yana nan suna taɓa hira, duk da ba magana ya fiya ba. Ummi ce ta ce, su Najima ogan ne ya chat an fito kenan." Murmushi ta yi ta ce, "Kai Ammi, ai yanzu na rage chat fa, yawanci karatu nake yi a wayar fa." Abba ne ya ce, "I, yana da kyau kuma daughter, ku ci gaba da dagewa dai, so nake na ganki kun zama ƙwararriyar likita wanda za mu yi alfahari da ita." Sannan ya yi murmushin su na manya ya ce, "Ya maganar rama allurar da zaki wa Dr. Karina idan kika zama likita, ko har kin yafe?" Dariya Najima ta yi ta ce, "Abba, ashe kana sane? Ai ban yafe ba, ko ranar nan sai da na yi mata tuni dan ta shirya, ta kanta zan fara." Amira ce ta ce, "Kafin ki fara ta kanta, ni zan fara ta kanki yarinya." Hararta Najima ta yi ta ce, "Ke idan manya na magana ki daina sanya mana baki, kina yarinya da ke ko me ma ya haɗa economic da allura? Cap, yarinyar nan na lura fa kin raina ni, ni kike cewa yarinya kuma ma ai na girme ki ko Abba?" Amira ta faɗa tana kallon Abba. "Kun ga babu ruwana da wannan gardamar taku wacce ba ta ƙarewa, kowannen ku sai son girma tsiya." Ummi ce ta ce, "Kai ma dai ka faɗa, Abban Sarat." Najima ce ta gallawa Amira harara ta ce, "Daga yau anti zaki dinga ce mun." Lallai kam su anti an sha wuya. Najib yana zaune yana jin su, dan tunda ta shigo ɗakin bai sake magana ba, yana jin su yayi kamar ma baya ɗakin, sai tsaki yake ja. A ran shi ya ce, "Na rasa ta inda Uncle Umar ya haɗu da su Najmat." Ya lura su ma sai wani ji suke yi da ita. Tsaki ya ja a ran shi dan saboda yarinyar nan ya ma kagara ya gama karatun da ya kawo shi ya koma gida. Washe gari Najima ta tashi da wani zazzafan zazzaɓi, gidan duk sun rikice, gashi ba yanda ba a yi da ita ba akan a kai ta asibiti, ta ƙiya saboda a rayuwarta babu abin da ta tsana sama da allura ko ƙarin ruwa. Hakan ya sa ta tubure ita ba za a kai ta asibiti ba, gashi ta ƙi shan magani. Har isha'i Najima ta zazzaɓi bai sauka ba, gashi duk ta fara galabaita. Amira ce yar jinya, duk ta rikice, sai sannu take jera mata. Yanzu ma Amira ce gefenta tana lallashinta akan ta tashi ko ruwan ti ne ta sha, amma ta ki tashi. Tashi Amira ce ta yi, "Dasti, wai so kike yi ki illata kanki ne? An ce ki sha magani kin iya, an ce a kai ki asibiti kin ƙiya, ba shi ba abin da kika ci tun yau, ke daure ko ti ne ki sha." Banza Najima ta yi mata tana jin ta, dan yanda take ji ba za ta iya cin komai ba. Tashi Amira ta yi ta ce, "Bari na je na kira Abba, tunda kin iya dole a kai ki asibiti." Sannan ta fita falo ta tare da Abba, sai Najib zuwa wajen shi ta yi ta ce, "Abba, Najmat fa har yanzu zazzaɓin ya ƙi sauka, gashi ta ƙi cin komai tun safe, please Abba, mu kai ta asibiti." Cike da nuna damuwa Abba ya ce, "Je ki ki lallashe ta ta ci wani abu, sai mu tafi asibitin." Tunowa Abba ya yi da Najib doctor ne, ya sa shi cewa, "Son na manta fa, ashe muna da doctor a gidan nan, dan Allah ko zaka shiga ka duba ta, wace ba lafiya?" Cewar Najib. Abba ne ya ce, "Yarinyar ta ce Najmat, tun safe take kwance, dan Allah shiga ka duba ta, ko allura ta kama ka yi mata, tunda ba shan magani take ba, kar ta yi ta zama da ciwo." "To shikenan Abba, bari na je na duba ta." Amira ta mai jagora har ɗakin Najmat. Kwance cikin bargo ya hango ta, tsaki yayi a zuciyar shi ya ce, "Gwara da aka damƙe ki, yanzu kuma maga ta rashin kunya." Bakin gadon ya ja ya zauna tare da haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Amira ce ta taimaka mata ta zaunar da ita kan gadon. Juyawa Najmat ta idanta ya sauka kan Najib da ya haɗe rai. Kallon Amira ta yi cike da mamaki, ta yi wa Amira alamar me yake ɗakin su. Amira ce ta ce, "Doctor ne, duba ki zai yi." Ji suka yi Najib ya jefo mata tambaya, "Me yake damun ki?" Kamar ba za ta yi magana ba, hakan nan dai ta danne zuciyarta ta ce, "Zazzaɓi sai ciwon kai." Ba tare da ya kalli ko ɗaya daga cikinsu ba ya tashi, bai yi minti 5 ba ya dawo ɗauke da ƴar ƙaramar akwati. Najima dai tana kwance tana jira ta ga ikon Allah. Ba tare da ya kula su ba ya fara haɗa allurar shi, sai da ya gama tukunna ya kalli Amira ya ce, "Ki yi mata magana ta shirya, allura za a mata." "Okay," Amira ta faɗa, sannan ta ce, "Dasti, tashi ki daure." Gwalo idanu Najima ta yi tare da tashi zaune ta yi kamar abin tausayi ta ce, "Dan Allah yayin Najeriya, ka taimaka ka maida allurar nan, wallahi ba na son ta, na ma ji sauƙi, dan Allah ka yi haƙuri ka maida ita." Ta faɗa kamar za ta yi kuka don ta lura akwai alamar mugunta zai mata, musamman abin da ya haɗa su a baya. Shi Najib ma abun dariya ya so ya bashi, amma ya Ya ce, "To idan ba a yi miki allura ba, me za a yi miki? Ni allura nake yi wa patient, don haka ki juya, ko kuma so kike yi sai an riƙe min ke?" Amira abin dariya ma ya bata, barin su ta ce, "Bari na je na haɗa mata ci, kada a yi allurar bacci ya ɗauke ta dan bata ci komai ba." Sannan ta fita don ta haɗa mata ci mai kauri. Na fa warke yayin Najeriya, na haƙura, zan sha magani, amma a daure a maida allurar nan, ta faɗa tana muzurai tare da neman hanyar da za ta tsere, don ba za ta taɓa yadda mutumin nan ya yi mata allura ba. Najib tsaki ya ja a ran shi ya ce, "Ashe duk rashin kunyar tata ta iskanci ce, ji fa yadda ta rikice akan allura." Najmat ganin dai da gaske allurar za a yi mata, aiko bata san sanda wata jarumta ta zo mata ba. Da gudu ta sauko daga gado za ta arce, hannu ɗaya Najib ya sanya ya fusgo ta, aiko take ta faɗo jikin shi rigijib. Sai ga su a gado, yana ƙasa tana samar ƙirjin shi, kowannen su sai mai da numfashi yake yi. Hakan yayi daidai da shigowar Abba, dan ya shigo ya ƙara ganin jikin nata. Turis yayi ganin wannan bakin tashin hankali a gidan shi, a zuciyar shi ya ce, "Wato yaran nan daman irin abin da suke kenan, amma a fili su nuna wa mutane ba sa jituwa. Lallai yaran nan suna mana wasa da hankali. Lallai yaran zamanin nan a gansu a ƙyale su, amma idan kun san wata ba ku san wata ba." Sannan ya juya dan ba zai jure ganin abin takaici wannan ba. Najmat da Najib da ba su san ma da wanzuwar Abba a wajen har ya tafi. Kowannen su sauke ajiyar zuciya kawai suke, kowannen su ya kafe dan uwan shi da kallo kamar su cinye juna. Najmat ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Dan Allah ka tada ni nauyi." Sai sannan Najib ya tuna akan ta yake. Tsaki ya ja sannan ya miƙe, ita ma ta miƙe tana ƙunƙuni da turo baki. Najib ne ya ce, "Ƙaramar mara kunya, kin bata min time, na ɓata lokaci na a banza, don haka ki nutsu na yi miki, ina da aikin yi." Turo baki ce tare da kawai da kai ta ce, "Ai ba cewa na yi ka duba ni ba, ko na ce ina buƙatar taimakon ka? Kuma allura ce bana so, ko ana dole ku ji mun naci, wanda za a yi wa abu ya ce baya so to dole ne?" Ta ida faɗa tana murguɗa baki. Najib tsayawa yana kallon ikon Allah, a zuciyar shi ya ce, "Wato yarinyar sam ba ta da mutunci ko kaɗan." Ya ce, "Okay, haka kika ce ko?" Murguɗa baki ta yi ta ce, "I ɗin." Bata rufe baki ba ta ji ya damƙar mata hannu tare da juya ta ya kwantar da ita rubda ciki kan gado, ya danne mata hannu da ƙafa. Kuka ta fashe da shi tare da ihu, bai ma san tana yi ba. Take ko ya danna mata sirinji haɗi da muguntar shi. Ihu Najimar ta sa, sai da ya gama tukunna ya tada ta tare da jan tsaki ya ce, "Duk rashin kunyar taki ta banza ce ashe, matsoraciya kawai. Kwaman allura amma ji yadda ta rikice kamar wacce aka ce za a kashe." Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa mugu kawai, kuma an yi ɗin azzalumi, Allah sai ya saka mu." Ware idanu yayi tare da nuna kanshi ya ce, "Da ni kike yi ɗin? Da kai ɗin ake, me za ka iya? Za ko ki ga abin da zan iya," ya faɗa yana nufarta da allura gadan-gadan. Aiko da gudu ta arce ta yi waje. A falo ta tarar da Ummi da Abba, nan ta faɗa cinyarta tana mata kuka. Ummi duk ta rikice tana tambayar ta lafiya, ta ƙyale ta. Najib ne ya fito cikin tafiyar shi ta kasaitattun maza masu ji da kansu. Ta fito bai ko kallo gefen ta ba, ya samu wuri ya zauna. Abba ko kallon su bai yi ba, musamman Najib, dan a kule yake da shi. Najib tana ganin shigowar shi falo ta ce, "Ummi, wai dan Allah yaushe mutumin nan zai bar gidan nan? Wallahi ni na kagare ya tafi, mugu ne." Ta ida faɗa tana jefa mishi harara. Murmushi Ummi ce ta ce, "Ke Najib, ban san rashin kunya fa, ba ki ganin ya girme ku? Kuma babu inda za shi, shi ma yayan ku ne, yana nan tare da mu." Najib ko bai ko daga kai ya kalle su ba, bare har su yi tunanin zai tanka. Sai ma danne dannen wayar shi da ya fara. Ƙarshe ma ficewa yayi a falon. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki